Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك. السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 24 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Jazaki a Kano a Najeriya. Idan ba a manta ba, satuka da suka gabata muna magana akan akhda'uhum al-fi'liya inda al-qiyam, kurakuran mutane wanda suke a aikace lokacin tsayuwa a cikin sallah. Mun yi bayani akan kuskure da ake wajen hanyar ɗaga hannaye a lokacin tada wannan sallah ɗin. Mun ji bayani ya gabata. To mun ji bayani ya gabata akan wannan. Sannan mun ji bayani akan irsalul yadaini, sakin hannaye, shi ma shine sakin hannaye a gefe ɓangaren dama da hagu. Mun ji bayani akan wannan. Abu na uku wanda za mu tashi a kansa yau insha Allah shine khada'uhum fi kayfiyati wad'il yumna 'ala al-yusra, kuskuren su a cikin yanayin da ake ɗora hannun dama akan na hagu. Shi ma za mu ji wannan kuskuren, yadda wasu suke wannan kuskuren fahimta wajen ɗora hannun dama akan na hagu a lokacin sallah akan ƙirji. Mala yake cewa sabitu anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi wada'i yumna ala al-yusra tariqatani. Abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ɗora hannun dama akan na hagu hanyoyi guda biyu ne wanda suka inganta. Idan aka samu wasu hanyoyin ba wannan ba, in ma ya kasance babu dalili a kai ko kuma ya kasance dalilin mai rauni ne, ba a kafa hujja da shi. Amma wanda suke tabbatattu ingantattu wanda hadisai suka tabbatar da su, hanyoyi guda biyu ne. Al'ula, ta farko, wada'ul yumna ala zahri kaffihi al-yusra wa ruski a mafsalu bainal kaffi was sa'id, shine dora hannun dama akan hannun hagu, shine wada'ul yumna ala zahri kaffi al-yusra, dora hannunsa na dama akan bayan hannunsa na hagu, shine sai ya ce wa rusgi wasa'id. Tsakanin rusgi wasa'id shine wannan ɗan yatsa, daga nan ɗan yatsa na tsakiya zuwa nan kenan, daga nan zuwa nan sai ka ɗora shi a daidai nan ɗinka, to shine a rusgi wasa'id ɗin da ake magana, sai ka ɗora akan ƙirjinka. Alwada'u kenan. Wada'ul yumna ala zahri kaffihi al-yusra, ɗora hannunsa na dama akan bayan hannunsa na hagu, shine awarisgi al-mafsal bainal kaffi was-sa'id, shine wani abin da yake gabace ta hannu da take tsakanin nan hannunsa zuwa zira'insa. Lima sabata, saboda abin da ya tabbata, Kana sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu ya kasance ya da'ul yumna ala zahri kafi yusra wa rizqi was sa'id. Annabi sallallahu ya kasance yana ɗora hannunsa na dama akan bayan hannunsa na hagu, da wannan a rizqi was sa'id din, wannan kashin da kuma wannan ɗan yatsan na tsakiya shine zai ɗora. Ba za ka ɗora haka daidai nan, wannan kashin naka sai ka ɗora a kan ƙirjinka. Wa amara bizalika ashabu, ya umarci sabansa da haka, wannan ɗora hannun. Wannan shine sifa ta farko, yanayi na farko, alwada'u kenan, ɗora. Wasaniya, sifa ta biyu ko hanya ta biyu da ake ɗora hannu akan ƙirji shine qabdul yumna alal yusra, kama hannun dama akan na hagu. Shi kuma kamawa za ka yi alqabdu maimakon alwadu, sai ka kama alqabdu daidai nan ake kama, ba nan ko nan ko nan, daidai nan wanda za ka riƙe wannan kashin sai ka riƙe shi, sai ka ɗora. Wannan shine alqabdu, qabdul yumna ala al-yusra, riƙe hannun dama akan na hagu. Lima tabbata anhu sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya tabbata daga gare shi annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ahyanan yaqbidu bil yumna ala al-yusra. Wani lokacin annabi sallallahu alaihi ya kasance yana riƙe hannun dama da na hagu, ma'ana wannan hannun dama shi zai riƙe hannun hagunsa da shi, sai ya riƙe maimakon ɗorawa. Fala ya juzu gaira zalika mimma ya zahabu ilaihi ba'dun nasi, ya ce baya halatta wani wannan daga cikin abin da wasu daga cikin mutane suke tafiya zuwa gare shi, min imsakil katfi al-ayman bil yadi al-yusra wal aks, ta yanda suke riƙe abin da yake a gwiwar hannunsu ko daidai nan ɗinsu, sai a riƙe nan, ko na hagu haka shi ma a riƙe. Wa min ifsakil adudi al-yumna bil yadi al-yusra wal aks, da kuma abun da suke na hanyar riƙe dantse ɗinsu na hannunsu shi ma da hannun dama, na hagu shi ma haka sai a riƙe. Shi ma ya ce wannan bai tabbata daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa kazalika al-jam'u bayna al-qabdi wal wad'i, haka ma haɗa tsakanin ɗorawa da riƙewa, shine mutum ya riƙe hannunsa haka ya riƙe, kaga ba wani ba, riƙewa, ga riƙewa ga ɗora, kaga ba a haɗa, sai dai ka ɗauki ɗaya ka riƙe nan ka ɗora ko kuma ka ɗora, an gane ko? To shine wa kazalika al-jam'u bayna al-qabdi wal wada'i, haka ma haka haɗa tsakanin wannan riƙewar da ɗorawar, ala zahari wal ruski was sa'id, akan ƙirji a riƙe wannan ƙashin hannun da kuma wannan sa'in hannun ko, kamar yadda muka kwatanta, kama ya fa'aluhu ba'dun nasi, kamar yadda wasu daga cikin mutane suke aikata wannan ɗin. Fala dalila alai, babu hujja akan wannan shi ba. Domin fahimci cewa abin da ya tabbata a sunna wajen ɗora hannu a ƙirji shi ma kansa a addini ne, sai yadda musulunci ya koya maka za ka yi, bayan da ka ga dama ba. Shine akwai ɗorawa sannan akwai riƙewa. Wannan su ne sifofi guda biyu wanda suka tabbata. Amma saɓanin waɗannan guda biyu to babu dalili a kansu, mutane ne dai suka ƙirƙire su suke aikatawa yadda suka ga dama. Kuma wannan ɗora hannu a cikin sallah ya shafi mata da maza. Mata za su riƙe hannunsu a sallah ko ɗorawa ko riƙewa kamar yadda muka kwatanta, haka maza su ma. Babu bambanci tsakanin mata da maza a cikin sallah, sai dai idan wani dalili ya zo da yake nuna cewa wannan ibada ta mata za su yi kaza, maza za su yi kaza. Amma dukkan ibada da za ka ji an ce ibada kaza ake yi, annabi ya yi umarni da aikata kaza, to wannan mutlikan maza da mata ake nufi. Sai dai idan an samu wani dalili ingantacce Ya zo ya bambanta ibada ta mata da ta maza. Wannan sai mu tabbatar da cewa wannan a ga yanayin ibadan mata a waje kaza, ga yanayin ibadan maza a waje kaza. Amma duk inda zaka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ana nufin mata da maza. Ko ya ayyuhan nasu, shi ma ana nufin dukkanin mutane gaba ɗaya, matansu da mazansu da kowa da kowa yana kunsar wannan. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta a nan, a ɗorawa da kuma riƙewa shine ya tabbata daga koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuskure na huɗu, wada'ul yumna ko wada'ul yadaini alal batni was surrati, ɗora hannaye akan ciki da kuma cibiya. Shi ma wannan kuskure ne. Mutum ya zo da aka ce an ce a riƙe hannu a ɗora a sai wani ya ɗora a cikinsa ko a cibiyarsa. Kaga wannan kuskure ne. Ga inda aka gaya maka za mu ji shine daidai ƙirjinka nan kenan ko, shi ma ba wuya haka ba, sai ka sa a daidai ƙirji. To shine kuskuren da zai maka bayani a nan shine wada'ul yadaini alal batni was surrati, ɗora hannaye guda biyun nan akan ciki da kuma abin da yake wannan cibiya ɗin. Lam yathbut anin nabi sallallahu alaihi wasallam, bai tabbata daga annabi ba sallallahu alaihi wasallam hadisun sahihun, hadisi wanda yake ingantacce, fi makani wadi'il yadaini fi salati, a cikin wajen da ake ɗora hannaye guda biyun nan a cikin sallah, illa fi wada'ahuma ala sadri, sai a cikin ɗora su akan ƙirji kawai shine ya tabbata. Mala abin da yake magana akan a nan shine babu wani hadisi da ya tabbata ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wajen da ake ɗora hannaye guda biyun nan a cikin sallah in ba a ƙirji ba, shi kaɗai ne ya tabbata. Wa amma wada'uhuma ala al-batni was surrati, ya ce amma ɗora su akan ciki da cibiya, wa gairu zalika, da wani wannan ma, fala asala yu'tamadu bihi lahu, ya ce babu asali wanda za a dogara da shi. Ko da an samu wasu na yi, to babu asalin da za a dogara da shi wajen aikata wannan din. An gane ko? Qalal Marwazi yake cewa, Marwazi Allah masa rahama, kana Ishaq yutiru bina, ya ce Ishaq ya kasance yana yi mana wutri, wa yarfa'u yadayhi fil qunuti, yana ɗaga hannayensa a cikin alqunut. Akwai qunutul wutr, akwai qunutun nawazil, ya kamata a bambance su. Aka ce qunutul wutr shine wanda ake bayan an gama wutri, kamar a Ramadan da wani lokaci da idan mutum yayi wutri, kafin yayi ruku'i sai Allahumma hadina fi man hadai, wa afina fi man afai, wa tawallana fi man tawallai, wa barik lana fi ma atai, zuwa ƙarshe. Wannan shine qunutul wutri. Ana yin sa ne in ka gama karatun Fatiha da sura kafin ka tafi ruku'i, sai ka yi shi da sauran addu'o'in da suke biyowa baya. Idan aka gama sai a yi ruku'i daga baya. Wannan shine qunutul wutri. Sannan akwai qunutun nawazil. Shi kuma alqunut ne da ake idan wasu abubuwa sun sauka na musiba, ana neman Allah ya ba da sauƙi ko ya kawo ɗauki akan musiba da take sauka, ko kuma a'a za a yi yaƙi, a roƙi Allah ya ba da nasara, ko a yi addu'a ga wasu mutane a kira sunansu kamar yadda manzo Allah ya faɗa yayi kai a lokacin aka kira wasu kafirai aka la'ance su, aka yi musu addu'o'i ko. To wannan ana yin sa ne bayan an yi ruku'i. Shi sai ka yi karatun Fatiha da sura. Idan ka yi karatun Fatiha da sura ka ɗago, to sai ka yi shi da irin addu'a da ta dace ta wannan lokacin. Babu wata addu'a wacce aka keɓance a wannan ɓangare. To a nan ma Marwazi yake cewa Ishaq bin Rahuya ya kasance yana yi mana wuturi, wa yarfa'u yadayhi, yana ɗaga hannayensa fil qunut, a cikin alqunut din ana addu'a Allahumma hadina fi man hadait wa tawallana fi man tawallait, haka dai zuwa ƙarshe. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait, ya ɗaga hannu. Wa yaqunutu qabla ruku'ihi ko qabla ruku'i, ya kasance yana yin alqunut kafin ruku'i ne, tunda na wuturi ne.
Wa yada'u yadayhi ala sadihi, yana ɗora hannunsa akan nonansa ko a wata hata sadayai ko ƙarƙashin wannan nonon nasa guda biyu, maimakon ƙirjinsa sama haka ko, to daidai nan wajen sai ɗora, ko ba ƙasa ba, a ciki ko a cibiya, wannan shine aka yi hani, to sai ɗora daidai nan ɗinsa. An gane ko? To kaga wannan shine yadda ya nuna mana yadda ake wannan ɗora hannu a ƙirji. Wa qala Shaukani, Imamu Shaukani ya ce wala shay'a fil babi asahu min hadisi Wa'il al-mazkur. Yace a wannan ɓangaren babu wani abu wanda yake mafi inganci daga cikin wani hadisi fiye da hadisin Wa'il bin Hujr wanda aka ambata a baya, wanda muka karanta shi ruwaya kamar yadda aka kawo a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wancan hadisin kai na a cikin Nailal Awtar. To hadisin Wa'il bin Hujr wanda muka karanta a baya, ya ce babu abin da yafi inganci fiye da wannan hadisin na Wa'il wanda aka ambata a baya. Nan gaba za mu sake karanta shi insha Allah. Wa fihi, a cikin hadisin, alwadawa ala sadri, akwai ɗora hannu akan ƙirji. Kaga wannan shine ya tabbata. Qala al-Albani, Albani ya ce Allah masa rahama, wada'uha ala sadri wa huwa allazi thabatat fi sunnah. Yace ɗora shi akan ƙirji shi hannu, wannan shine abin da ya tabbata a cikin sunna. Wakilafuhu, amma saɓaninsa, in ma da'ifun, ko dai ya kasance mai rauni kamar yadda na faɗa ɗazu. Saɓanin wannan ɗora hannu akan ƙirjin da sifofin nan guda biyu, ko dai ɗorawa ko kuma riƙewa, alkabdu awul wada, kamar yadda muka faɗa, ko dai ya zamto mai rauni ne in ka gani, aula asala lahu, ko kuma abin da ba shi da asali, mutane ne suka ƙirƙire shi, bid'a ne kawai. Wa qad amila bi hadhihi sunna al-imam Ishaq bin Rawahai, ma'ana Rahawaihi. Hakika yayi aiki da wannan sunna al-imam Ishaq bin Rahawaihi ko Rahuya ana cewa haka. To ya aiki da wannan sunna kamar yadda aka kawo a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Albani kenan ya kawo wannan magana a ciki shafi na 46. To kaga wannan ya ƙara fahimtar da mu cewa hannu fa ana ɗora shi ne akan ƙirji, ba ƙasan ƙirji ba, ba a ciki ba, ba a cibiya ba, ba gefe da gefe ba. An gane ko? Ya kamata mu gane wannan kuskuren, shi ma kuskuren fahimtar da wasu suke. In dai har ɗora hannun za ka yi, to wannan shi ne sai ka ɗora akan ƙirjinka, ya zamto na dama shi ne akan na hagu. Ba a ɗora na hagu akan na dama. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam wata ran ya zo wucewa sai ya ga wani yana sallah ya ɗora hannun hagunsa akan na dama, sai ya tunkuɗe hannun nasa sai ya gyara masa, sai ya ɗora na dama akan na hagu. Kai ma kana da iko za ka iya yin haka a yanzu ga wanda kake da iko da shi, ba wanda za ku rigima da shi bayan ya idar da sallah, ko kada ka yi wani in an idar da sallah a cikume da faɗa ko. Kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ai shugaba ne, kuma shari'a shi ya zo da shari'a, shi yake karantar da shari'a, zai iya kowa gyara kuma a karɓa. Kai in ba za ka iya hakan ba sai ka fahimtar da mutum bayan an idar da sallah ko ya idar da sallah sai ka nuna masa in zai fi fahimta a haka. Daga baya sai kai masa bayani ga shi kuskure kai, na daman shine a sama, na hagu a ƙasa. Kuskure na shida, wada'ul yadaini alal janibil aisar, ɗora hannaye guda biyun na a ɓangare na hagu. Wasu in suka zo ɗora hannun a ƙirji sai a yi haka ko a koma na hagu ko mai wuka a tsakiya sai a sa shi na ɓangaren hagu. To wannan shi ma yana daga cikin kuskuren fahimta. Wasu sai su ɗora akan zuciyarsu, tunda zuciya tana ɓangaren hagu, sai ai za mu ji bayanin cewa ko saboda maganin zuciya ko dai makamancin wannan, a ce ciwon zuciya da makamancin wannan, bari a ɗan karkatar da ɗora hannun Ya koma ɓangaren hagu. Hadha al-fi'lu nushahiduhu inda kathirin minan nas. Yace wannan aikin muna ganin sa a wajen da yawa daga cikin mutane. Fa najidu annahum yad'una al-yada al-yumna ala al-yusra ala al-kalbi wa yu'alliluna dhalika bi ba'd al-ila. Yace za mu same su suna sanya hannunsu na dama akan na hagu, amma akan zuciyarsu, ɓangaren zuciya. Suna illanta hakan ne da wasu illoli, sun kawo dalilin hakan saboda wasu abubuwa da suka kawo a wannan ɓangare. Za mu ji ilal ɗin da suka kawo. Qala Shukairi ma maktasarahu, Imamu Shukairi a cikin abin da ya tattara shi ya taƙaita shi, sai yake cewa wa wada'ul yadaini alal janibil aisar li ajali hifzil iman. Yace sanya hannaye guda biyun na a ɓangaren hagu musamman saboda dalilin kiyayewar imani. Kana ɗora hannunka na dama akan na hagu, sai ka karkatar da shi ɓangaren zuciyarka, ka ɗora akan zuciya don kiyaye imaninka. Aure an da Umar aw Shafi'i, ko kuma saboda Sayyidina Umar ko Imamu Shafi'i, kama ya na kamar yadda suke cewa lamma duriba fi janbihi al-aisar wa huwa yusalli wa da'a yadahu fawqa janbihi ala darba. Lokacin da aka dake shi a ɓangaren hagunsa, to da ya zo sallah sai ya ɗora hannun damansa akan na hagu a ɓangaren wannan hagun, saman inda aka dake shi, ala darba kenan, akan wannan dukan da aka masa. Huwa kalamun la yuqidu bihi. Yace wannan zance ne wanda ba a dogaro da shi, wala asala lahu, ba shi da asali. Da aka ce Sayyidina Umar ko Imam Shafi'i an dake shi ne a ɓangaren hagunsa, to da ya zo sallah sai ya ɗora hannun damansa akan na hagu a ɓangaren hagu daidai zuciya inda aka yi masa wannan duka. Kaga wannan ba abun dogaro ba ne. Idan ma misali ya ɗora, to kaga ai larura ce ta sa. Duk da hakan ma ba shi da asali. Abin da ya tabbata shine za a ɗora hannu a tsakiyar ƙirjinka, ba gefen dama ko hagu ba, za ka sa shi a tsakiya. Waccan magana da suke illanta cewa wasu daga cikin mutane dalilin da yasa suke ɗora ɓangaren, ma'ana suke ɗora hannunsu da dama akan na hagu a ɓangaren hagu, sun ce shine don a kiyaye imaninsu. Wannan shi ma ba shi da asali. Ba abin da yake ƙara imani in ba biyayya ga Allah ba subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah yake cewa huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim. Allah shine wanda yake sanya nutsuwa a cikin zukatan mu'minai liyazdadu imanan ma imani, domin su ƙara imani tare da imaninsu da suke da shi. To a nan malamai sai suka ce al-imani yanqus wa yazidu, yazidu bi da'ati Rahman wa yanqusu bi ma'asi, ma'ana bi da'ati shaytan aw bi ma'siyati Allah. Shi imani yana ƙaruwa ne ta hanyar biyayya ga Allah subhanahu wataala. Yawan aikata aikin biyayya ga Allah maɗaukakin sarki yana ƙara imani, kamar yawaita sallah, azumi, istighfari, tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, sadaka, waye. Waɗannan abubuwa suna ƙara imani saboda kana ƙara kusantar Allah subhanahu wataala. Kamar yadda malamai kamar Ibn Taymiyyah da sauran malamai suka ce duk lokacin da zuciya ta ƙara a biyayya ga Allah maɗaukakin sarki, to a wannan lokacin za ta ƙara soyayya ga Allah maɗaukakin sarki. To a wannan lokacin dalilin soyayya ga Allah maɗaukakin sarki sai ka ƙara kuma biyayya a gare shi, sai imani ya ƙaru. Shi kuma imani yana raguwa ne ta dalilin saɓon Allah maɗaukakin sarki. Yawaita aikata saɓo yana sa imanin mutum ya ta rauni, ya ta rauni, ya ta rauni, ya ta ƙasa. Kamar yadda ya tabbata hadisi, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa zuciyar mumini fara ce tas. Idan ya yi saɓo sai a zo da wani baƙin abu sai a ɗiga kamar tawada a gefen zuciyar. Idan ya yi ƙoƙari ya gaggawa ya tuba daga wannan saɓon, sai a wanke wannan baƙin. Amma idan bai tuba ba ya sake yin sabon saɓo, sai a sake ɗigawa. Kaga wannan baƙin yana ƙara haske, yana ƙara baƙi, yana ƙara girma. Sai ya sake saɓo, sai a sake Ɗigawa, sai ya sake sabo, sai a sake ɗigawa, har ƙarshe dai ya zamto ya game zuciya gaba ɗaya ta koma baƙiƙir. Kalla bal rana ala qulubi ma kanu yaksubun, kamar yadda Allah ya faɗa. Su ne waɗanda aka sanya tsatsa a cikin zukatansu saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Fi qulubihim maradun fa zadahum Allahu marada. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. To kaga shi wannan gishawa dan gida aka sanya rufi da murfi a cikin zuciyar tasu, ta rufe ta kulle, ba za su taɓa jin gaskiya su yi aiki da ita ba, ko su ga gaskiyan ma, balantana ma su ganta su yi aiki da ita. An gane ko? Wannan shine ba abin da yake ƙara imani in ba waɗancan biyayya ga Allah subhanahu wata'ala ɗin ba. Amma dan an ce a cikin sallah mutum yana ɗora hannun damansa akan na hagu ya sa a ɓangare na hagu, to wannan ba wani abu ne wanda za a cewa yana gyara zuciyar mutum. Wannan shi ne kuskure na biyar. Na shida, al-iktisaru fi salati. Iktisari a cikin sallah. Menene iktisar? Wasu suka ce shine sanya hannaye a saman cinyar mutum, shine daidai idan abin da yake a nan ƙafarka ko ga rukbatain, gwiwoyi, to saman gwiwoyin ka ɗora hannu haka a lokacin ruku'i, ko ka riƙe nan haka a cikin sallah. To shine al-iktisar a cikin sallah, ɗora hannaye a saman gwiwoyi a cikin sallah lokacin ruku'i, wannan kuskure. Ko kuma wani ya wuce abin nan ɗin nasa, gwiwoyin nasu, sai ya riƙe nan ƙasan gwiwa, ko wasu haka suke riƙewa wajen ruku'i. Kaga duk wannan kuskure. Abin da ya tabbata a sunna shine a riƙe wannan gwiwoyi a lokacin ruku'i, a dafa, a ɗora hannaye a kai. Wa huwa an yada yadayhi ala khasiratihi, shine mutum ya ɗora wannan hannayen nasa a saman gwiwarsa. Min al-insani ma bayna ra'sil warki wa asfalil adla, lima fassarahu ba'd rawat, da irin abin da wasu daga cikin masu rawaito hadisi suka fassara ke. Wani annabi sallallahu alaihi wasallam anil ikhtisari fi salah, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan iktisari a cikin sallah, kamar yadda muka kwatanta yanzu, annabi ya hana. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake ta ikhtalafa ulama fi ma'ana al-ikhtisar, kamar yadda na kwatanta, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza. Malaman sun yi saɓani a cikin ma'anar wannan ikhtisar. Fasahihu, amma abin da yake ingantacce, allazi alaihi almuhaqqiqun, ma'ana muhaqqiquna, wal aktharuna min ahli lugha wal gharibi wal hadith, wa bihi qala ashabuna fi kutubil madhhab, inna al muqtasira huwa allazi yusalli wa yaduhu ala khasiratihi. Yace to amma abin da yake ingantacce wanda muhaqqiquna suke kansa da kuma mafi yawan malamai da ma'abota malaman lugha, harshen Larabci, wal garibi wal hadis gaba ɗaya, kuma ashabuna Imamu Shafi'i, suwaye ashabu ɗinsa? Hanabila ko wannan ka Imamu Shafi'i Hanafiyun ko? To shi ma ashab ɗinsa abinda suka ce kenan. Abu Hanifa in ya ce ashabuna shine wannan mutanen nasa Hanafiyun. Sun faɗa a cikin kutubu a littafan mazhaba gaba ɗaya, suka ce innal muktasira, wanda yake muktasir, wanda yake irin wannan abun, shine wanda yake ɗora hannunsa akan wannan saman gwiwoyinsa a cikin sallarsa, ko dai ya zamto saman gwiwa ko ƙasan gwiwa, ko kuma ya riƙe hannayensa gefe dama da hagu. Wannan dai duk wata sifa da zaka yi a cikin sallah wanda ba wai ka ɗora hannunka akan gwiwa ka ba, wannan bai tabbata ba. Abin da ya tabbata shi ne Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana ɗora, yana riƙe gwiwoyinsa Cikin sallah lokacin da yake ruku'u. An gane ko? Wanda shine al-iktisar fi salat. Na bakwai, al-iltifatu fi salati wan nazru ila samai. Wage a cikin sallah da duba zuwa sama, kallon sama kenan. Wage a cikin sallah shi ma na kuskure ne, kai ta waige dama da hagu. Ko? Wani ana wafce ma ladanka ne lokacin da kake sallah. Kana wafta, kana kallon ɓangaren dama an wafce ma wani lada. Kana dawowa hagu an wafce ma wani lada, an rage ma ladan, rage ladan sallah ake. Idan ka juya kuma gaba ɗaya sallan ma ta lalace. In ka juya alƙibla baya, fuskar ka ta juya da gaban ka gaba ɗaya juya, to na sallah ta lalace. Wannan ana magana waige dama da hagu, wanda baya ɓata sallah sai dai ya rage quality ɗin sallah da wannan ladan sallah. Wan nazar ila sama, da kuma duba zuwa sama, kallon sama in kana sallah ka dinga ɗaga kanka zuwa sama. Wannan shi ma yana da cikin abin da za mu ji har manzo Allah ya faɗi narko akan wannan ma. Kasirun minal musallina nara a'yunahum taduru min hawlihim anil yamini wash shimali wa ila al-a'la wal asfali. Yace da yawa daga cikin masu sallah muna ganin idanuwansu suna kai komo ɓangaren dama da ɓangaren hagu, sama da ƙasa, a'la wal asfal, a kalli sama, a kalli ƙasa, a kalli dama, a kalli hagu, suna ta jujjuyawa da idanuwansu. Wa huwa mukhalifun li hadihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan kuma ya saba wa shiriyar manzon Allah, koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma yukhrijul abda anil khushu'i, kuma wannan yana daga cikin abin da yake fitar da bawa daga cikin khushu'i a cikin sallah. An ce hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli guda biyar ɗin nan da sallar tsakiya ta la'asar, ku tsaya ga Allah kuna khashi'ina mudi'ina, kuna masu khushu'i da biyayya a cikin sallah. Duk wani abu da zai kawo tashwishi a cikin sallah ya ɗauke maka hankali, an ce ka kau da shi a cikin sallah. Ko dai inda za ka yi sallah, a aljihunka ne wani abu yake ƙara, aka ce fidda shi ka ajiye shi gefe, kada ya dinga ɗaukan maka hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi sallah a ɗakin Nana Aisha, a jikin labulanta akwai hotuna, hotuna haka na abubuwa. Sai bayan ya idar da sallah ya ce, sauri ki cire wannan labulan naki. Bai gushe ba surorinsa, hotunansa suna ta bujuro min a sallah, suna ta bujuro min, suna ta bujuro min, yana ta tunaninsu saboda wannan hotunan yana ɗan ɗaukar abun nan ɗinsa. To sai ya ce a sauri a cire. Shi yasa malamai suka ce inda yake akwai hoto a gabanka, hoton mutum ko hoton dabba, ba a sallah a wajen, a cire shi kafin a yi sallah, saboda zai dinga ɗaukar hankalinka. Ko wanda zai shigo da jasi ko ta bal a jiki an rubuta, ba zan manta wani Allah ya kansa, wani yaro ya shigo masallaci an sa kono a rigarsa a baya raɗo raɗo an rubuta. To irin rigunan nan da suke masu hotuna a jiki da rubutu a ciki ba bai kamata a dinga sallah da su ba. Saboda me? In dai ka shigo sai mutum yana sallah ya tsaya karanta me aka rubuta ko, to wannan sai aka ce kar ka shigo da su masallaci. Duk abin da yake akwai rubutu ko hoto a jikin rigarka wanda zai ɗauki hankalin waninka ko ba kai ba ma, to bai kamata ka shigo da shi masallaci ba. Duba da wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta sauri ta cire shi, saboda haka sai aka yayyaga wannan labulan nata aka yi ma fulo da shi maimakon da aka sa shi a matsayin labule. To kaga shi yasa aka ce hatta ƙawata masallaci ma ya zamto ya wuce kima wanda zai rinka ɗaukar hankalin mutane, aka ce shi ma ya zama makaruni, bai kamata a yi wannan ba. Ko a sa kafir mai laushi, ko mutane suna abin nan, ko yana ɗauke musu hankali, yana shagaltar da su. To duk dai abin da zai ɗauki hankalin mai sallah, ko da abin ba haramun ba ne, an so a kawo da shi don a samu, ana son khushu'i a sallah, nutsuwa da tattara hankali da jefar da tunani akan duniya. Kamar yadda mai Akhdari yake cewa fa iza ataita ila salati fa fariq albaka anid dunya. Idan ka je zuwa sallah, mana ka karkatar da zuciyarka daga duniya gaba ɗaya da duk abin da zai shagaltar da kai da wannan duniya.
Kasancewa fa kana ganawa da Ubangijinka ne. Innal musalli yunaji rabba. Mai sallah yana gana da ubangijinsa. To fal yanzur ahadukum bima yunajihi bihi. Ɗayan ku ya duba da me zai gana da ubangijinsa. Ka dinga hararowa cewa lokacin da kake sallah fa Allah kake ganawa da shi. Idan aka ce zaka je ga sarki ko gwamna yanzu, wace shiga zaka yi? Wane nutsuwa zaka yi in ka je wajensa? Ɗan adam irin kamaki. To ga ina Ubangiji Rabbul Alamin, Ubangiji wanda yake na kowa, mahalicci. Ka dinga jin wannan girma a zuciyarka, Allah ne kake ganawa da shi. Saboda haka wasu za ga a wajen sallar su za su shigar da su ga dama, tunda sun ga su a ganin su ba sa ganin Allah ko fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka dinga jin wannan. In kai baka ganin sa, shi yana ganin. Galibi mutane ba sa hararo wannan cewa fa Allah yana ganin su, tunda su ba sa ganin sa, ba sa ganin girman sa. A cikin Suratul Baqara, bayan alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, da aka ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Su mu'minai su ne wanda suka yi imani da gaibi. Menene gaibi? Malamai sun yi fassara da yawa akan gaibi ɗin nan. Suka ce Allah gaibi ne, ba ka taɓa ganin Allah ba. Mu'minai suka yi imani da shi, suke bauta masa, suka yarda su bauta masa da gaskiya. Ko ina za su ji tsoron Allah su bauta mai, sun yi imani da gaibi. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaibi ne a gare ka, baka taɓa ganin sa. An baka labarin sa, ka yi imani da shi, kana biyayya a gare shi, kana ƙaunarsa, kana koyi da shi. Wannan shi ma gaibi ne, kai imani. Kuma aljanna da wuta gaibi ne a gare ka, baka taɓa gani ba, labari ake baka, kuma kake jin tsoro ka shiga wuta, kake fatan ka shiga aljanna, gaibi ne. To wannan shine abin da ake buƙata a cikin sallah, a nesanci duk wani abu da zai ɗauki hankalin mutane a cikin sallar su, ko ya ɗau hankalinka ko ya ɗau hankalin waninka. An gane ko? To a nan ma sai aka ce al-iltifat bis salati, waige a cikin sallah, wa nazar ila sama, da duba zuwa sama. Muna gani da yawa daga cikin masu sallah idanuwan suna kai komo ɓangaren dama da hagu, sama da ƙasa. Kuma wannan ya saba wa koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke magana shine wa mimma yukhrijul abda anil khushu. Kuma yana daga cikin abin da yake fitar da bawa daga cikin nutsuwa a cikin sallarsa. Wa yakunu rasuluhu ila al-khada'i was-sahwi wa nahaa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an zalika. Kuma dalilin wannan wagen dama da hagu da sama da ƙasa, ƙarshe abin da zai haifar maka shine yin kuskure a cikin sallah da kuma yin rafkanuwa, sai ka rikici a raka'a ta ɗaya nake ko ta biyu, ina nake, ruku'i zan yi ne ko me zan yi? Ka rikici saboda ka ga wani abu ya zo giftawa, ka abin nan ko ka duba sai ka gani menene ya zo wuce, na hagu ma ya zo wuce, ka juya. Ake ba da labarin wani bawan Allah ko aka ce shi sallarsa ba ta hana shi komai, kasuwancinsa da sauransa, ko ga ɗan teburinsa a gaba, in yaro ya zo ya siya, zai siya abu ka sai ya ce ai aje naira biyar biyar, aje aje naira biyar biyar, aje a nan. To sai ya ci gaba da sallah, sai yana karatu, sai yana rukun, sai yana karatu. In aka zo yaron ma bai sai ya sarki shi, idan abu kaza kaza aka ce maka. An gane ko? Sallah sa ba wannan sallah ba ta hana shi komai. To kaga ina kushuyi a wannan? Babu. To sai aka ce a nan yana sa ka samu rafkanuwa a cikin sallarka. Kana dawo da hankalinka bayan ka ɗan tafi tunanin duniya, sai ka rikici, to me nake yi ne? Ruku'i ne ko menene ko sujjada ce? Shi yasa aka ce aka umarce ku da cika sahu. In an zo sahu a haɗe sahu, kada a bar gaf, a samu gaf gaf a tsakani. Domin shaiɗan lokacin da ake kiran sallah, ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu ya tabbatar da cewa ana fara kiran sallah ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, sai shaiɗan ya ruga da gudu, yana tusa, yana ihu, yana gudu, har sai ya daina jiyo wannan kiran sallah, saboda baya ƙauna kiran sallah. Sai ya daina ji, ya ji can ƙarshe. Kuma aka gama sai ya dawo. Ana fara ikama nan ma Allahu akbar, Allah, sai sake ruga da gudu, yana tusa, yana gudu, sai ya daina jiyo ikama. Sai an shiga sallah an fara karatun Fatiha sai ya dawo. To daga nan in kun bar gab a tsakaninku, sai ya dinga shiga tsakanin gab ɗin da kuka bari.
Sai ya sa muku rafkanuwa, sai liman ya rikici, sai ku ga an samu rafkanuwa, an yi kabali ko an yi ba'adi saboda gaf ɗin da kuka tsaya. Ko kuma wani a sa sai shi ɗan ya tuna maka abin da shekara 10 ya wuce a baya ko 20, in ba a sallar ba ba za ka iya tuna shi. Ya lula ma tunaninka abin da ka daɗe baka tuna shi ba, ka manta da shi a cikin sallah, sai ya tuna ma shi, sai ka koma tunani. Daga nan kuma sai a samu kuskure a sallah ko rafkanwa. Kuma manzo Allah sallallahu yayi hani akan haka. Wa ana Aisha radiyallahu anha qala, tace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil iltifati. Nana Aisha take cewa na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan waige fi salati, a cikin sallah. Qala, sai ya ce ikhtilasun yaxtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd. Yace ai waige a cikin sallah wafta ce da shaitan yake waucewa a cikin sallan bawa, lada yake wauce maka. Kana kallon dama an wauce ma wani lada, kana sake kallon hagu an wauce ma wani lada, kana ta zabtare ladan sallah kamar sani. Ana so ka tsaya kai ko tsai, ba magana kallon dama da hagu in kana sallah. Ka karkatar da zuciyarka, ka nutsu, ka gyara sallarka. Shi yasa wannan abubuwa da ake karanta suna da muhimmanci. Gyaran sallah ita ce farkon abin da za a yi maka hisabi a kanta, ita sallah. Idan ta gyaru, komai naka za a yi ma afuwa, a ce to shikenan ka wuce, ba sai an duba sauran abubuwa wanda tun da sallah ta yi kyau shikenan. Amma yadda aka zo za a duba a karan farko a ga sallah ta samu matsala, to shikenan kuma sai an bi komai an bi bincika, ba za ka sha ba. To shi yasa muke karanta irin waɗannan abubuwa domin mu gyara sallar mu, ba mu da makamata. A salatu imaduddin, man aqama ha faqad aqama dinahu, wa man dayya'aha fa huwa adya'u lima siwa. Haka maka sallah ginshikin addini ce, wanda ya wulaƙanta da ita ya wulaƙanta da addininsa. Idan ya wulaƙanta da ita, to saɓanin ita ma zai wulaƙanta, tunda har ya wulaƙanta da sallah, to me kuma ba zai wulaƙanta ba? Zai sauƙaƙa a gare shi ya wulaƙantar da komai, tunda har ya wulaƙantar da sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa tabu'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya ko yalqawna gayya. Aka ce suka saba a bayan wannan annabawan nasu, shine aba'u salata, suka wulaƙantar da sallah, wa tabu'u shahawat, suka bi soye-soyen zuciyarsu da ra'ayinsu da son zuciyarsu. Aka ce fa sawfa yalqauna gayya, da sanar za a jefa su a cikin gayyu, wani department ne, wani abin nan ne, wani kwari ne ko a wutar jahannam. Musamman aka ware shi na masu wulakantar da sallah. Can an ce fa wailun lil musalli fa sawfa yalqauna gayya ko yalqauna gayya. To wani waje ne na musamman aka ware shi na masu wulakantar da sallah. Ko dai wulakantar da sallah ba sa yi mai kyau, in sun zo za su burbura 'yan sakanni sun idar da sallar su, ko kuma a'a sallar ba sa yin ta akan lokaci. Allazina an salatihim sahun, suna jinkirta sallolinsu akan lokuta. Ba zai yi sallah azhar ba sai la'asar, sai ya zo ya haɗa azhar da la'asar. Ko kuma ba zai magariba ba sai bayan isha, sai ya zo ya haɗa magariba da isha. Ko kai wani ma ba zai ma sallolin gaba ɗaya ba, in yi asuba ba zai sake yin sallah ba sai bayan isha ya dawo daga harkokinsa, sai ya zo ya haɗa azhar, la'asar, magariba, isha. Ko musamman masu tuƙin abun hawa, wasu daga cikinsu, ba a ci duka ba, ko masu wannan ɗaukar al'adar suna cikin tuƙi su ba za su tsaya ba. Ko a tuƙi ai ana tsayawa, in wani garin ma za ka ci sai a tsaya a yi sallar jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. Kamar misali za ku fara tafiya daga nan zuwa Adamawa misali, to sai a ce to yanzu lokacin azahar ne, bari mu zo mu azahar a yanzu mu haɗa da la'asar domin kafin mu sauka magariba. To sai mu haɗa, sai mu azahar da la'asar, in muka sauka dama mun riga mun yi sallah, an baka dama. Ko kuma a'a ka bari ku ci gaba da tafiya sai la'asar ta zo, ko kuma kamar misali 3:30 ko 3, ka ɗan jinkirta azahar ɗin, ko ka bari ma sai la'asar ɗin ta zo ka ƙi yin azahar ɗin a halin tafiyar, sai a sauka sai a yi azahar da la'asar a lokaci ɗaya, sai a ci gaba da tafiya. Wannan kaga ana nuna me hatta lokacin tafiya nan ma ba a wulaƙantar da sallah. To duk abin da kake, in dai aka kira sallah ka tsaya kai, sai Allah ya sa ma albarka a ciki.
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Hakika sallah tana hana alfasha da munkari. Duk wani abun alfasha idan mutum ya riƙe sallah zai daina ko mene. In ka ga bai daina ba, to sallah ba daidai yake yin ta ba yanda ake buƙata ba. Da za ka gyara sallah ka yadda musulunci ya nuna maka, ya karantar da kai, duk wani abu da kake na sabo ka kasa daina shi, da ke sallah za ka daina. Wannan sallah tana wanke zuciya, tana gyara ɗabi'u, tana gyara halaye saboda dalilin wannan sallah. Idan kana wani sabo, kai ka san sabon da kake wanda ya dame ka, ka kasa denawa, to koma masallaci. Da zarar an kira sallah ka tafi kai alula, ka je kai sallah a cikin jami'i, ka yi azahar haka, la'asar, magariba, isha'i, asuba, kar ta wuce ka, kai wata guda ko wata biyu ko shekara. A ce yau ka yi shekara guda baka taɓa rasa sallah ba a jami'i, salloli biyar, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Akwai wanda ya shekara 50 bai taɓa rasa kabbara harama ta shiga sallah. Magabata kenan, magabata da a gabansa ake tada kowace sallah, bai taɓa rasa kabbara harama ma, ba yi raka'a ba to ya rasa raka'a ɗaya ko biyu. To kai ma ka kwatanta, duk ɗabi'unka za su gyaru. Wani abu zuciyarka za ta gyaru da halayenka, za ka zamto cikin bayan Allah. Sannan bayan sallah kuma kai ƙoƙari ka kiyaye sallah, Allah zai rinka amsa addu'a ka, ka ringa cin halal. Ka duk abin da yake haramu kai ƙoƙari ka nisanci shi. Domin hadisin nan da muke karanta a cikin Arba'un Nawawi da aka ce summa zakarar rajula yudilu safara ash'asa akbar, ko sannan sai aka ce ya mutu ya dai da ƙarshe ko ila sama, ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzi bil haram. Aka ambaci mutum wanda yake tsawaita tafiya, kuma yana daga cikin abubuwan da suke sa a karɓi addu'a lokacin halin tafiya. In kana halin tafiya lokaci ne na amsa addu'a, ko bayan ka sauka ko lokacin da kake tafiya. Sannan ya zamto a sha'asa a gaba mai gizo wanda yake mai cikurkuɗaɗɗen gashi, mai ƙura, ya yi kaca-kaca, alamun tafiya, yana cikin buƙatar taimako. Ya muddu ya dai ila sama, yana ɗaga hannayensa zuwa sama. Kuma yana daga cikin abin da yake sa amsa addu'a bawa ka ɗaga hannu za ka yi addu'a. Hadisi ya tabbata cewa idan bawa ya ɗaga hannunsa ya ce, ya Ubangiji, kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza, Allah mai kunya ne, mai karamci ne, yana jin kunyar bawansa. Ka ɗaga hannu ka sauke hannu sifir ba tare da ya baka komai ba, Allah zai ji kunya. Ka ɗaga hannu ka roƙe shi bai amsa ba, to sai ya baka. In dai haka ɗaga hannu lokacin da za ka yi addu'a, ba za ka sauke ba bai baka komai ba, ko ya baka irin wannan abin da ka roƙa, ko a canja ma da wani, wannan ba alkhairi ba ne. Ko kuma a kare ka da wata musiba da za ta same ka dalilin wannan addu'a. Addu'a huwal ibada, addu'a ibada ce. Dalilin daga hannu da kace Allah ba ni kuɗi ko Allah ba ni mota, sai Allah ya hana ka mota, sai a baka wani abun wanda ya fi wannan. Waccan ba alkhairi ba ce, wala Allah aka baka hatsari za ka ga mota a cikinta, za ka ba alkhairi ba ce, sai Allah ya canja maka. Ko kuma a'a, ka ce Allah ba ni mota ko Allah ba ni mota ko Allah ba ni gida, to sai Allah bai baka wannan ba. An kaddara cewa wata musiba za ta same ka, za ka yi hatsari, za ka ragargaje, za ka karairaye. To da hatsarin ya zo sai aka kaddara targaɗe kai kawai, ba an kare ka ba. Ko addu'a ta yi amfani, ko kuma addu'ar da kai za a ce to Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kaza, sai a ƙi baka komai, sai a lahira sai a ce dalilin addu'a da kai a lokaci kaza da ka ga kaman ba a amsa maka, to ga aljanna an baka yanzu. Ko kuma saura lada 10 ka shiga aljanna, to dalilin wannan addu'a an sa ma ita tafi aljanna. Wannan ba alkhairi ba, ba nasara ba ce? To saboda haka a nan shi wannan bawan Allah yana ɗaga, muna magana akan cin halal, yana ɗaga hannayensa yana roƙon Allah, amma abincinsa haramun, abun shansa haramun ne, tufafinsa haramun ne, da haramun ya toho jikinsa, wa guziya bil haram, abin da ya ci ya girma haramun ne.
Da shi aka ci da shi wannan haram din har ya girma har ya taso. Fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a amsa masa? To ba za a amsa ma addu'a ba in dai kana cin haram. Za ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, Allah ba ruwansa da kai. Saboda mai haramun da kake ci. Ko ya yake, duk abin da yake haramun, ko kwantala ce ko naira 5, kada ka dinga ci. Kai ƙoƙari ka kiyaye. To sai ga Allah yana amsa addu'a. Dalilin da yasa ba amsa addu'o'in mu, cin haram yana ɗaya daga cikin abin da yake hana a amsa addu'o'i. Akwai littafai da aka rubuta, akwai wani littafi Fafiru Ilallah, ya kawo abubuwan da suke hana a amsa addu'ar mutum da kuma lokutan da ake amsa addu'a. Mun taɓa karanta a nan shekarun baya, in ban manta, mun ɗauko abubuwan mun karanta shekaru da daɗewa a nan. Muka kawo lokutan da ake yawan amsa addu'a da mutanen da ake amsa addu'o'insu da kuma abin da suke sa ba a amsa addu'a. Idan munasaba ta sake dawowa, za mu ɗauko mu sake karantawa insha Allah. To wannan shine aka ce ikhtilasun ko yaftalisuhu shaytanu min salati abdi, wabta ce da shaytan yake wa bawa a cikin sallarsa in kana wannan waigen. Wal ikhtilasu shine huwa ma yu'kalu salaban wa yuhtadafu min ghairi galabati. Aka ce al ikhtilas shine abin da ake karɓa ta hanyar ƙarfi, a fi ƙarfin ka ƙwace. Wa yuhtadafu min ghairi galaba, sannan kuma ana iya karɓar sa ma ba tare da an yi galaba akan ka ba, a wabce ma cikin dabara da sauransu ba ka sani ba. Lokaci ya ne? Minti 4. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce wal muradu bil iltifati al mazkur ma lam yastadir li qibla bi sadrihi aw unuqihi kullihi. Yace abinda ake nufi fa da wancan waigen da aka ambata muke ta magana akan sa, waige waige waige, shine ma lam yastadbir li qiblati bi sadrihi aw unuqihi, matuƙar bai juya wa alƙibla baya ba da ƙirjinsa da wuyansa. Matuƙar wuyansa bai juya wa alƙibla baya ba ko ƙirjinsa, kullihi baki ɗayansa. Wa bi sababi karahiyati iltifati yahtamilu an yakuna li naqs al-khushu'i. To kaga min babu aula abin da yake nufi mafhumul mukhalafa shine waigen da ake magana a nan shine irin waigen da mutum zai dama da hagu matuƙar ƙirjinsa ko wuyansa bai juya wa alƙibla baya ba. Idan ƙirjinsa ko wuyansa ya juya wa alƙibla baya, to shikenan sallah ta rushe, ta lalace. Yace kuma dalilin da yasa aka karhanta yin waige a cikin sallah ya hatamilu an yakuna li naqs al khushu'i, saboda yana iya ɗaukar ya zamto saboda rage khushu'i a cikin sallah ne sai aka ce kada kai, domin yana rage ma nutsuwa a cikin sallah, sai aka karhanta ka ringa yin waige dama da hagu a cikin sallah. Aw li tarki istiqbalil qiblati bi ba'd al badani, ko kuma saboda barin fuskanta alƙibla da wani ɓangare da jikinka. Ko an ce idan za ka sallah yana daga cikin mai sharaɗan sallah istiqbalul qibla, fuskanta alƙibla, komai naka ya fuskanta alƙibla. To yayin da ka waiga dama ko hagu, kaga wata gaba taka ta karkacewa alƙibla, to sai aka ce kada ka yi. Hatta lokacin ruku'i ko sujjada in aka zo an ce wannan ƴan yatsun naka ka fuskantar da su su kalli alƙibla. An gane ko? Wannan shine abin da Ibn Hajar ya faɗa. A lokaci ya yi ko? Za mu tsaya a ɓangare na shida na bakwai ɗin nan, akwai ƙarin bayani, akwai Tayalisi da sauran malamai da suka yi bayani. Insha Allah a karatu na gaba za mu ji a wannan ɓangare na al-iltifatu fi salati wa nazar ila sama, waige a cikin sallah da ƙarin bayani da kuma kallon sama shi ma da za mu ji narko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai. Muna fata Allah ka dace da mu, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wannan muka kuskure Allah ka yafe mana baki ɗaya, Allah ka sa mu dace. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka sauƙe musu. A rashin tsaro da musiba da talauci da ƙuncin rayuwa da muke ciki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka tausaya mana, ka taimake mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.